A ƙa'idar musulunci yau da Bello Turji zai fito da makamansa da yaransa su ɗaga hannunsu ce jama'a mun tuba, a yafe mana abin da muka yi na kashe ku da muka yi ta yi da waye-waye, duk mun tuba mun daina daga yau, ga bindigogi, ga AK-45 da 47 da 40 wace ce duka mun daina. To a ka'idar musulunci malamai suka ce ba za a kashe su ba, sun ci bulus. Duk kisan da haka Allah ya ce, haka Allah ya ce. Aya na jawo muku, kar ku yi wasa da ayar Allah, wallahi ba ruwana, wallahi ni na faɗa muku dai, ni dai aya na ja. Ko da kuke cewa a'a, sai ku ga mun aya kuma a yawwa aya na ja. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhi, Allah ya ce fa'alamu anna Allaha gafurur rahim. Ku sani Allah mai yawan gafara ne, zai yafe musu. Ba ku ji mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba? Ko ba hadisinsa yana nan ba? 100 ba ɗaya ya kashe, sai ya gamu da wani mai bauta ba malami ba, sai ya ce ta ana gafarta mala, ya ce na'am, ya ce wallahi na sha tafi ƙarfin ciki na. Ya ce me ka sha haka? Ya ce mutane na dinga kashewa sai da na kashe mutum 100 ba ɗaya, shine nake ganin shin zan tuba kuwa? In na karɓi, in na tuba Allah zai yafe mu? Ya ce ina, shi Allah irin ka ne da zai yafe maka? Ya ce oh haka ne, ya ce ƙwarai da gaske. Kawai dama da lauje a hannunsa sai malƙayo wuyan malam. Oh he hakan nan kawai shi kenan. Sai shi ma cire markai yi kawai sai ya ci gaba kuma ya je dinga kashe mutane. Can kuma sai ya ƙara jin ya kamata ya tuba. Bayan shekara da shekaru fa ya ci gaba da kisan, sai kuma ya ji ya kamata ya tuba, sai ya karo da malami ba mai ibada ba. Sai ya nemi fatawarsa, sai ya ce waye isa ya shiga tsakaninka da Allah? Ba wanda ya isa ya shiga. Ka tuba ɗin kuma inda kake ka bar gurin, dan zaman wato shi ta'addanci yana da alaka da tasirin gurin da kake rayuwa. Iskanci yana da alaka da inda mutum ke rayuwa. Idan guri ana iskanci, kai ɗan iska ne a gurin, to in kana so ka bari, to ka ƙaura ka bar gurin. Ina fata an fahimci magana. Amma ko ka ce ka tuba, in dai baka bar inda ake abun ba, zai wahala ka daina. Saboda ga wani ya ganka kayi jurum kayi jungum, sai zai ce yawa ne ya na ganka ka hada kai da gowa, ce kai ina mun koma ga Allah, mun watsar da kai da Allah, ka bar wannan da Allah, da Allah taso. Sai hura maka, ya hura ma, sai ka ji kawai ka sake komawa. Haka ne. Da haka ya ce masa ka bar garin ka koma gari kaza. To a nan ne fa ya tuba din, ya kama hanya zai tafi wancan garin, kafin ya isa sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa sai ya kashe shi. Aka ce tun da ya tuban nan ko sallah ɗaya bai yi mai kyau ba, ko sadaka ɗaya bai ba, abin da ya na alheri ko ƙwaya ɗaya. Amma dai ya tuba kuma ya yi niyyar tafiya wani gari ya je ya aikin alheri. Kawai sai mutuwa ta same shi akan hanya. Sai mala'ikan rahama suka zo ɗaukarsa, mala'ikun azaba ma suka zo ɗaukar shi. Wannan su ja, wannan su ja, wannan su ja. Fanada munadin minas sama, sai mai kira ya kira daga sama cewa a duba a ga ta ina ya fi, shin ya fi kusa da ƙasar da ya baro ko ya fi kusa da ƙasar da zafi? In ya fi kusa da ƙasar da ya baro, to har yanzu ɗan wuta ne, a kai mun shi wuta, in ji Allah. In ya fi kusa da ƙasar da ya tinkara, to ɗan aljanna ne, Allah ya karɓi tuban shi. Shi ne aka auno ƙasa tun daga bangon duniya na kudu da arewa, aka dinga taƙawa. To taƙun mala'iku malam wasa ne? Takun mala'iku wasa ne? Kafin ka ce kwabo, wancan ya ɗauko daga can, wannan ya ɗauko daga can, sai aka zo aka samu ƙirjinsa na ɓangaren dama ya fi shiga da kaɗan ƙasar da za shi inda ya tuba. Sai Allah ya ce ku kai min shi aljanna. Ina fata an fahimci magana. To kaji yadda aka yi. To balantana Bello Turji ai bai kashe ya kai 100 ban na ga ko? A shi kaɗai fa, ba wai shi da shi da yaransa ba, shi kaɗai wanda ya kashe bai kai 100 ba. Eh? Ba wallahu ta'ala alam. Eh, Allah shi ne mafi sani. Yawa. Ya sunnata kisa? Wallahi akwai masu fatawa a cikin majalisin nan.